Alhaji Dr. Abubakar Hamman Bote, the Chief of Bantaje, Bantaje Chiefdom, the Principal, GDSS Bantaje, Yusuf Abdul Mumini, Principal Al-Mikiyas Science School Bantaje, Musa Isa, Galadima, the second in command, the whole in Bantaje, Mai Anguwa Bawa, the Chief Security, da Mai Anguwa Waja, the student, distinguished ladies and gentlemen. Sorry, good afternoon, I mean. I want to go back to speak in Hausa. Hausa is a general language in Nigeria. A jama'a, ina muku gaisuwa kamar yadda na yi, na mika godiya na ga manya da suke tare a nan. Idan mun ci gaba da turanci wayansu ba su ji, dole ne mu koma Hausa. Mu gode ma Allah da ya nuna mana wannan ranan kuma ya nuna mana wannan lokacin. Wannan abin farin ciki ne kuma abin alfahari ne a gare mu mutanen Bantaje da kewaye. Kuma Ubangijin Allah ya mana ni'ima mai yawa. Na farko muna da ubanmu, uban ƙasa, mai martaba sarkin Bantaje, wadda duk abu idan an ce maka na Bantaje ne yana tsaye a kai, za ka gan shi ya zauna komin dare komin rana. Sannan bayan haka muna da matasa waɗanda suke da kishi, idan an ce a yi za su yi, an ce a bari za a bari. A wannan abin ina ga kusan mun shirya shi bai kai sati ɗaya ba, kwata-kwata daga ranar Monday ne zuwa yau. Amma shi ka ce an yi wata 3 ne ko 2 ana shirye-shiryen wannan abin. Da goyon bayan fadan Bantaje da kuma jama'a na Bantaje da malamai na gwamnati da Almikiyas da kuma firamare, muna jaddada muku idan Allah ya nuna mana baɗi rai da lafiya, abinda za mu yi a wannan filin ɗin, ina ga sai hankalin kowa ya tashi. Ba kuma hankalin da zai tashi na tashin hankali ba, a'a, hankalin zai tashi ne al'adun da za a yi da duk wani abubuwan da za a yi na farin ciki. So don haka wannan abin ko muna da rai ko ba mu da rai, idan Allah ya yarda yanzu mun dawo da shi Bantaje za mu yi, kuma ko da bayan ranmu ne za a yi wannan abin ya zauna kenan. Sannan abin da nake roƙon mutane, wannan abu yana bukatan gudumawa ko ta ina da ina, ko ba kuɗi ba, ko da baki, ko da wani kayan aiki, ko da wani abu, ka taimaka mana mu ci gaba da wannan abin ɗin. Sannan abin da nake so da ku ɗalibai, wannan abin ana yi especially dalilin ku da kuma duk wanda yake cikin Najeriya. Domin Bature yana cewa the finger is not equal. Duk abin da za ka yi, hannayenmu nan ba zai zamanto ɗaya ba, dole wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Don haka muna buƙatar haɗin kai. Idan muka samu haɗin kai za mu gudanar da komai a cikin adalci kuma da ainihin karama. Don haka wannan abin mun sa shi ya zauna kenan, za mu ci gaba da yi. Sannan kuma a kasance masu biyayya ɗalibai. Abin farin ciki ne ɗaliban da suka zauna suka karanta tarihin Najeriya, sannan wayansu suka yi dirama. Idan muna yi haka, iyayen ɗalibai za su ringa ganin ƙoƙarin yaransu.
Da abubuwan da suke yi a makaranta, mun tabbatar da malamanmu ba bacci suke yi ba. So don haka muna jan hankalin iyaye, don Allah a kula da ainihin malamai da kuma makarantunmu. Sannan abin da zan ƙara faɗa, don Allah don Annabi, duk wanda baya makaranta, ka kasance kana sana'a ko kana wani aiki. Zaman banza ba na ɗan adam bane wanda ya mallaki hankalin kansa. Idan kana sana'a ko kana makaranta, ba wanda zai ci maka mutunci, baka taba kayan wani ba, wani bai zai maka walakanci ba. Idan kuma kana makarantar, baka san iya abin da Allah zai maka ni'ima wannan makarantar din karatun da kai ba. Wani zai yi karatun bai samu aiki ba mai nisa, wani kuma zai yi kaɗan ne kawai sai ya samu ɗaukaka. Kakka ce za ka yi karatu kuma domin ka samu ɗaukaka ne kawai, a'a, ka yi defending kanka. Ko da leta aka kawo gidanku, idan aka jefa, kai za ka yi defending gidanku nan na da kyau, haka za ku samu ci gaba. To don haka abinda nake jan hankalin ɗalibai da ku dage ku kasance masu biyayya ga malamai da kuma azaka. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaukaka Bantaje, Allah ya ɗaukaka Taraba, Wukari Local Government, Allah ya ɗaukaka Taraba, Allah ya ɗaukaka Najeriya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. We listen to the little or brief speech by the youth leader, Shugaba Matasa. Mun gode sosai. Ka mana nasiha, ka ba mu nasiha. Wanda ya ji ya ji. Now a brief history, I mean, a brief speech by the Wahid Adamu Bawa Muhammad. Clap for him before he come here. After this speech, we will call the father to come and give us close remarks, whereby we will
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. His Royal Highness the Chief of Bantaje, Dr. Yahaya Abubakar, in collaboration with the Council of Elders, established ruling house of Bantaje. District heads, village heads, war heads, the Honorable Principal GDSS Bantaje, members of staff, GDSS Bantaje, Principal Al-Mutiya Science Secondary School Bantaje, all primary school headmasters, staff, other invited guests, for which time I will not permit me to introduce the personality. One are all welcome to this year independence celebration. On behalf of myself, I want to use this mandate opportunity to appreciate the effort of the principal and the entire members of teaching staff, for organizing this program. As a principal, you deserve countless commendation for the well done job. God bless you. Bless your vice admin, academic, and the entire staff and students of GDSS Bantaje. I want to express out little with regard to this memorable occasion. Before the advent of independence, many set of European people came and utilized our resources, others for exploitation, exploration, and missionaries purposes. Glory be to the most exalted Nigerians and capable now to rule themselves manfully. Ladies and gentlemen, members of the high table, permit me to draw the attention of parents that they should enroll their children to school. This is another tool to be applied in achieving our end objectives. Finally, I wish you happy journey back to your respective destination through God's evidence and protection. Once again, happy independence celebration. Thank you all. I am Mala Adamu Bawa Muhammad, the head of Bantaje, Ajia, again, Bantaje. Thank you.
Thank you so much, the warhead of Bantaje, Mr. Adamu Bawa and Ajia. You get me right?
We have listened to a little speech by the warhead. So now we will call the father now. We will come here. Sorry, Father, please. We will not be able. We will not be able to carry this one. We will carry this microphone to that seat. People will not hear what we say. So we want you to come here. You feel the pain. Just feel the pain of coming here and deliver the first closing remark. Closing remark by His Royal Highness, the Chief Governor of Bantaje, Alhaji Yahaya Abubakar.
In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, praise be to Allah and the Lord of the world. I want to use this opportunity to extend my appreciation to His Excellency, that the Executive Governor of Taraba State, Architect Darius Dickson Ishaku. And also, I will not forget my royal father, His Royal Majesty, the Akuka of Wukari, Chairman, Council of Chiefs, Taraba State, Chairman, President, Wukari Local Government Traditional Council, Chancellor, University of Nasarawa State. And also, I not forget my Chief Security, that the Executive Chairman of Wukari Local Government, in person of Honorable Doctor Adi Daniel Adi Grace. And also, today being 1st October 2021, and we're here to celebrate 61 independence anniversary. I want to also to use this opportunity or mandate to express or to appreciate the all principal government day secondary school, both the superior and subordinate, and no academy, headmaster, various primary schools, and people that came from far place to witness this 61 independence anniversary. I want to also to express that is the component or aim and objective of independence in Nigeria. Before, there is some teacher that mention many things do before colonial and after colonial administration. Aim and objective, we people, Nigeria people now, we are enjoying the aim and objective of this independence. So I want to mention some, at least 1 to 3, but due to the time factor, today is Friday. So I'm only say, I pray Almighty Allah to, by the time that we left this place, each and every of us, may Almighty Allah take us to our various destinations safely. And also, finally, God bless all those who are sick to see that this program are moved positively. God bless them. God reward them abundantly. What I'm trying to say again, my request is only one thing. By next year, I want the organizer to invite the whole various secondary and primary school around Bantaje Chiefdom. They have to be here Together with us and celebrate with us. Thank you all. Thank you all. Bye bye.
So much, Your Royal Highness, we have had the final, that is the remark, final remark. Excuse us.
Robert.
We heard what you said. You talk of next year. If God permit us to be next year, we will try by all means to see that, you know, we organize something more than this. But